Wala quwwata illa billah. Yanzu yanzun nan kashin 'yan bindiga ya bushe, domin kuwa mahara, ko in ce 'yan ƙato da gora, 'yan sa kai a jihar Naija sun kutsa kai cikin daji, sun kuma kuɓutar da ainihin waɗanda aka kama aka yi garkuwa da su sama da mutum 17. Sun fatattaki 'yan bindiga, sun lalata mazauninsu, sun kuma kama bindigogi, sun kama wasu daga cikin wato maharan. Wato su waɗannan dai 'yan ƙato da gora, ko in ce 'yan sa kai, sun yi rawar gani domin sun yi bajinta, sun kuma yi abin a yaba musu. Sun kuma kamo waɗannan mutane waɗanda suke garkuwa da mutane, sannan cikin nasara suka kuma kuɓutar da mutum 17 daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. Sun kuma kawo su gurin sarkin garinsu, sarkin kuma ya masu jinjina, ya yaba musu. Wannan su ne cikakkun gwaraza wanda suka nuna halin da ya kamata. Inna lillahi. Wa a kuma wani ɓangare daban a cikin jihar Zamfara, sai gashi wato mahara 'yan bindiga sun shiga wani ƙauye, sun kashe sama da mutum 50 a ciki har da jami'an tsaro. Sun fatattake su, sun kore su, sun kuma kamo su. A jihar Naija an yi nasara akan 'yan bindiga, amma kuma a jihar Zamfara 'yan bindiga sun yi nasara akan al'ummar gari, domin kuwa sun kashe sama da mutum 50 kamar yadda majiyar ta shaida mana. Sun kuma kama wasu daga cikin mutanen garin sun fita da su. Wannan masifa muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki, ya mana maganinta. Domin kuwa waɗannan mahara suna ƙara zafafa har-harensu musamman a jihohin Zamfara, Birnin Kebbi da kuma ainihin garin Sokoto. Amma a jihar Neja mutane mafarauta 'yan ƙato da gora 'yan sa kai sun mamaye su, sun kuma bi su har maɓoyarsu, sun ƙwato mutanen da aka yi garkuwa da su, sannan sun kawo su gurin sarkin garinsu. Dole mu muku jinjina, mu yaba muku, sannan mu muku fatan alheri da ganin samun nasara.